هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Ko in buɗe da nawa nima?
Yauwa, eh. Har mutum 10 sun fara dubawa.
Ko ka fara yin live ɗin ne?
Na fara. Ina so in ji murya. Bari volume. Ya kai ƙarshe. Bismillah.
Oh, okay.
Yana yi, yana yi.
Yana yi?
Eh, ya fara.
Okay. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, ina gaba a makarantar Sheikh Abubakar Gumi wanda ke Tudun Wada, wanda Alhaji Ahmadu Chanchangi ya gina wannan makaranta domin taimakawa bayin Allah, 'ya'yan talakawa, kuma ya zama mishi sadakatun jariya. To, wannan makaranta tana da tarihi mai tsawo, yanzu kusan shekara 46 kenan da kafa wannan makaranta. Yanzu muna bakin ƙofar makarantar. Za mu shiga mu ga yadda ɗaliban makarantar nan wanda suka ƙare makarantar nan za su suma shigo a cikin wannan al'amarin, mu ga yadda za su ƙara inganta wannan makaranta. Saboda haka bismillah, mu je mu shiga makaranta mu ga yadda za mu yi magana da shi principal na makaranta a yanzu. Kamar yadda muka ce, makarantar nan yanzu kusan shekaranta 46 da gina ta. Ga masallaci na makarantar nan, ga kuma ajujuwa da abubuwa da Alhaji Ahmadu Chanchangi ya gina. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Yanzu za mu yi magana da principal, ya ba mu ɗan tarihi takaitacce na game da makarantar nan. Okay. Okay, Mr. Principal, Mr.
Yes, sir.
Joel, how are you?
Fine.
Nice.
Yeah, you're welcome, sir.
Alhamdulillah, how are you?
Fine, sir.
Okay.
Yeah, sit down.
Done.
How are you? You're welcome, sir.
Okay.
Welcome.
So we are here to ask you about the present situation of the school and give us a brief history of the school.
Okay. Well, you are well welcome. You are welcome. My name is Mr. Joel Clifford Obadofin. I was employed here as a staff 2014, and after 3 years, I became their principal by the grace of God. Well, this school has been coming on for long. Several years ago, over 46 years ago, when it was established in 1978 by the late Alhaji Mahmud Chanchangi, after the advice of the late Sheikh Mahmud Gumi, who advised him to set up a school of this nature. And we thank God, since then, over 46 years ago, the school has graduated over 20,000 people, students in various walks of life that are spread all over the world. And the school has potentials with good structures, who have qualified teaching staffs and other professionals who are helping to grow the school. Presently, we have 15 academic staffs and non-academic staff with 7 corpers who are helping the school to stabilize. It was recently Sheikh Gumi, Dr. Sheikh Gumi, established a CBT system here where we can run our e-exams and so on. With this on board, the school has a vision to revive, to salvage this college. And one of the vision is to set up a nursing school in the college, in the school premises. And steps are on the ground to make sure that this vision come to pass. With this, I want to really solicit for the old boys who are spread all over the world to come in to salvage this college, especially with the vision of establishing a nursing school in the premises, so that the vision of this college will not die. Especially, it was the vision of the late Chanchangi to establish a nursing school before his demise. And because it is a legacy he wants to be established, it's like a will, and we want to make sure that this vision comes to pass. I therefore again beg all the old boys to invest, to, I mean, send in their contribution to the development account. This account will be made ready for you. Once you ask, will be given you to be given to you. I also call on other philanthropic organizations to help us join hands together to salvage this college and to salvage their alma mater from collapse. Thank you very much. You are all welcome, sir.
Okay, thank you, Mr. Principal, and I will thank you very much for your perseverance. And I've seen your hard work and your enthusiasm to see that this school has returned back to its legacy. So we thank you very much.
Thank you.
I will go around with the cameraman to see some of the school, but you can continue with your work.
Okay.
This is the old school. I think this is the picture of the first director of the school.
Yes, Mr. Cho.
Mr. Shaw.
Yes.
Okay.
Director of principal.
Yes, and I can remember I came to this school sometime in 2024 or 25, when the school was having about
Yes. Special prize giving day or special occasion.
Okay, these are all school of the school. Okay, thank you very much, Mr. Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you. Za mu yi college ɗin mu gani? La ilaha illallah. So these are the classrooms. I think it has from nursery 1 up to nursery 1 to 3, then primary 1 to 6, then junior,
Yes, 1 to
just 1 to SS3, and up to SS3.
Yes, SS3.
And I think these classrooms were renovated by old boys.
Yes, they were renovated
by the old boys. And the hall too, I had some time it had a problem. There was wind that took off the.
Yes, that was
It was renovated by another philanthropy.
Yes.
An old boy. So we thank the old boys for what they have been doing to see that this school has come back to its glory.
Yeah, glory.
We thank them very well, and we are still asking them, since there is a developmental account in collaboration with Kaduna Polytechnic, they should come in and send in their contributions from wherever they are in the world. Their contributions can come here safely, and it will be used to revamp and also improve the school, its infrastructure, teachers' salary, and also the laboratory that needs equipment. Upon that, we also have the School of Nursing, which is we are trying to open the School of Nursing by September, you know, since we have classrooms. We have our CBT center, where even last year JAMB was held in the CBT center. But we need to repair some classrooms and also condition some of them to be dormitories for our prospective nurses. And we want to do it urgently this September, so that the school can come back to what is supposed to its glory. We can have a look about some classrooms that are dilapidated, that needs to be repaired. We are talking with some philanthropists, but we also want the old boys to come in here, wherever you are in the world. Yeah, a lot of people have benefited from Alhaji Ahmadu Chanchangi. May Allah have mercy on him. In fact, I was told 60% of the students were all on his scholarship for a very long time. More than 20,000 students have graduated from this school. And this 20,000, if they can all come together to also bring back to the society that has helped them, I think it is time in which they should open their heart and donate generously to see that this school has come back to its glory. We will do our best to see that the school is rebuilt, the school legacy is maintained, and that the structures are renovated. You can see these are classrooms that needs to be renovated. They have been laying down there abundant without any use. So this is where we want part our School of Nursing to be after renovating them. These are areas where we can also utilize. This is a very big school. To be honest, I've not seen a school with so much classroom. We have about 103 classrooms in this school. All the work of Alhaji. May Allah have mercy on him. These are some of the dilapidated schools, classrooms. Some has even destroyed. Unfortunately, we have bad elements coming round to steal the roof of the school. So we hope the old boys will come in and revive the school. This is the situation of some of the classrooms which need to be improved. We have a lot of work to do. So we want students to come, all students to come in, everybody to give his due. This is time for payback. And we can see the mosque, the school mosque is there at the extreme end. It's also in that bad condition that needs to be repaired. Whereas, look on, these are the labs. About 4 or 5 labs that needs to be equipped. I think this machine is doing well. Yes. You are the exam officer, go? How are you? Thank you. Okay, the exam officer, Malam Muhammad Al Aziz, is also a teacher here. So this is a school that needs your attention.
To yanzu dai muna Sheikh Abubakar Gumi College, wanda Alhaji Ahmadu Chanchangi
Sai suna tambaya account ɗin.
ya gina.
Already an sa sun
Akwai account a ƙasa. Akwai account a ƙasa. Kuma ina so jama'a su sani, Alhaji Ahmadu Chanchangi ya gina makarantar nan ne waƙafi, domin yana son ladan ya kai mishi. Shi kuma waƙafi matuƙan ana amfani da shi ya zama sadaqatun jariya. A bashi, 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 a'a, bashi a ci gaba, bashi, bashi, ai aiki ake yi, ana gyara wuri, ana cire ciyawa, kuma ana ƙoƙarin a ku bar shi ya ci gaba da aikin shi.
Wallahi saboda ba za su ji ba sosai.
Oh, ba za a ji sosai ba.
Fara cewa account number na sai a masa bayani ga ta.
To, account number gashi na rubuta a pejin, account number development account ne. Haɗin gwiwa aka yi da Kaduna Polytechnic, yanda ke ɗalibai da suke duka wanda san ya samu fa'ida da uwayen da suka san 'ya'yan sun samu fa'ida a cikin wannan makaranta. Yanzu lokacin biya yayi. Na sa Alhaji sai dai Allah biya shi, amma ana son kowa ya ba da nashi taimako a cikin wannan gudunmawa da ake ƙoƙarin farfaɗo da wannan makaranta wanda za ta amfani kowa da kowa, al'umma gaba ɗaya, kowa zai amfano a cikin wannan wurin. Kamar yadda Alhaji yana da rai ya zama cewa ya ɗauki nauyin abubuwa da yawa. Malamai yanzu mafi yawancin abin da muke kuka shine albashin malamai, domin Alhaji ya saba cewa shi yake ɗauki nauyinsu. To kuma yanzu Alhaji Allah ya karɓi abin shi, ya kamata mu kanmu mu yi yunƙuri mu samo ma wannan makaranta kanta wani hanya da ke za ta iya riƙe kanta kuma ta taimaka wa al'umma. Wannan ba makaranta ba ce wai ta yin kuɗi da ita kamar yadda private makarantu suke. A'a, makaranta ce na taimakawa al'umma, kuma alhamdulillah ta taimakawa al'umma. Yanzu da muka yi magana da principal, yake gaya mana fiye da mutum 20,000 aka kiyasta suka amfani da makarantar nan, suka samu jarabawa, suna can sun wasu sun watsa cikin duniya, daga likitoci ne, 'yan sanda ne, sojoji ne, da ma'aikata, injiniyoyi, duk ga sunan ko ina su birjik, duk inda ka jefa. Kuma wannan fannin addini ma da fannin rayuwar zamani. Saboda haka muna kiran jama'a, kowa ya duba ya ba da nashi gudunmuwa a wannan akwati da aka buɗe na ƙoƙarin taimaka wa wannan makaranta. Wannan akwati za a gan shi Kaduna Poly Consult. Kaduna Poly Consult nan yana ƙarƙashin Kaduna Polytechnic ne, kuma shi ne aka yi haɗin gwiwa da shi da Sheikh Abubakar Gumi College domin a ga yadda za mu farfaɗo da wannan makaranta, sannan kuma mu yi ƙoƙari a buɗe makarantar kiwon lafiya na horar da wato ingozoma, domin abin da Alhaji ya ba da wasiya kenan 'yan kwanaki kaɗan ko 'yan sati kaɗan kafin Allah ya karɓi abin shi, ya zo da mu ya nuna mana, ya ce to ga wuri da yake so don Allah shi ma a yi makaranta ta kiwon lafiya domin shi, domin yana da kyau kamar yadda Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, yana da kyau mutum ya zama in ya tafi ya zama sunan shi shi ma ana ambatan shi da alheri. Wannan aikin alherin nan insha Allahu muna fata ya zama sadaqatu jariya gare shi, ya zama fi mizani hasanatihi, ya zama Allah ba a manta da shi ba, don wannan babban aiki a cikin al'umma wanda irin wannan aiki bai kamata a manta da shi ba. Gaskiya yana da wuya ka zagaya kai ƙasan nan ga irin wannan fili haka da irin gini nan da malam bawan Allah na yayi, ya kashe kuɗin shi, kamar kuɗin shi duka ya yi akan wannan makaranta ne. Saboda haka bai kamata mu bayan irin bayan Allah nan sun tafi ya zama kuma mun bari ta mutu ba. Wannan ba ra'ayi ba ne. Shi yasa muke kira duka mutane alheri, duk wanda yake son shi ma ya ƙara nashi taimako to ya kawo kuɗin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce man jahaza ghaziyan faqad gaza, wanda ya taimaka wa mai jihadi ai kaman shi ma yayi jihadin ne. Saboda haka ba wai lalle wai sai kana da fili da abun nan, zaka iya taimakawa ilimi, kai ma ka zama kana da sadaka a cikin shi in ka taimaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'an. Duk wanda ya aiki na ƙwarai kamar sadaka, to nan wuri ne da zaka sa kuɗinka ka samu lada insha Allah. Saboda haka muna kiran mutane su ƙoƙari Su ba da nasu gudunmawa a cikin wannan al'amari. Sun ga dai yanzu yadda ake ƙoƙarin gyara wannan makaranta gadan-gadan, kuma muna fata zuwa watan September inda za mu iya gyara wannan ajujuwan, to za mu ɗauki masu nursing, zai applying a shiga masu nursing. Ko muna fata wannan School of Nursing ɗin nan ma ta ƙara taimakawa wurin riƙe secondary school ɗin nan, da kuma mun kan mance akwai islamiyya da yamma wanda ke hatta kai diploma ma ana yi. Sannan shi ma muna ƙoƙarin a haɗu da KASU da ABU a zama ana yin wayansu courses ko karatu na digiri ma, wanda yake ba sai ka je Zaria ba ko kuma sai ka je nan KASU ba, nan kusa cikin Tudun Wada ma za ka iya ci gaba da karatu. Amma me, sai da taimakon ku, sai kun ba da gudunmawa a cikin wannan abun. Hannu ɗaya bai yi abu, dole sai an haɗu an taru. Saboda haka muna kira jama'a, don Allah ku ba da naku gudunmawa. Ya kamata mu bi nan ka ga su ga filin makarantar nan, sai dai wurin nan za a iya bi, akwai ciyayi ko?
Yawa, sai dai ko ta nan ƙila.
Mu bi mu gani. Ya Abubakar, masha Allah, na ga aiki ya yi kyau fa. Aiki yana kyau.
Akwai wani roba ma da nake so, ban sani ba ko.
Ina maganar roban me?
Wannan wani ja. Wannan jan roban shi yake taimakawa yake cire wannan na tsintsiyan nan.
A'a, to, oh, jan roba.
Eh, mai kauri, ya fi wannan kauri.
Oh, ya fi wannan kauri ko?
Ya fi wannan.
Wani da nama aiki gidan gonan shi a Baka.
Eh.
To irin shi muka siyo, shi yake yanka tsintsiya. Bai tsinkewa da wuri.
Wannan yana da kauri ne, malam.
Wannan na noman ciyawa ne. Kaga kaurin shi.
To kuma ka buɗa kuma ko?
Kaga kaurin shi.
Da baka buɗa ba za sai mu da musu.
A shi wannan ai kaɗan ne wurin tsintsiyan. Road ɗin ƙarami za mu siya. Daga nan zuwa wurin masallaci nan ne kawai ke da tsintsiya.
To ai sun ce mu tsintsiya da ƙarfe ake yi.
To da ƙarfe gaskiya bai sauri. Dan da ba zan yi wannan ba a wuni ɗaya.
In ƙarfe ne.
In ƙarfe ne.
To kawo nan mu gani, sai mu je mu siyo shi. To ya kawo. To bari za mu shiga ta nan. Ya kamata jama'a su ga irin fa lalacewan da yaran da suka ɓata mana makaranta. Kun gani? Kalli wannan rufin kwanon nan, haka yaran nan suka ɓata. Ga yanda dai al'amari yake. Da rufin kwano, a cire rufin kwano, aka cire kayan lantarki da komai. Shigo ka gani. Ayyo. Wannan ga wancan masallacin mata ne, na gaba kuma masallacin da maza suke, nan kuma filin wasa na makarantar ne haka gashi. Shi ma muna zuwa hankali hankali duk za a yanke wannan ciyawa ɗin insha Allah. Saboda haka babban makaranta ce mai kyau wadda yake tana da kadarori, amma ana buƙatar taimakon al'umma. Mun fi matsawa cewa waɗanda suka samu amfanin wannan makaranta, iyayensu da ɗaliban wanda suka zama wani abu, ga account na ajiye, don Allah ku turo kuɗin naku wanda zai ƙara taimakawa a gyara wannan makaranta. Allah ya ba da ikon yin haka. Eh? Eh, bari mu je sallah ba. Kaga ɗan kasuwa sai ke ce wancan wai da wannan duk ɗaya ne.
Wannan ai kaurin ba ɗaya ba ne. Wannan kamar 3 meter ne ko wancan kamar 1.5 meter.
Eh, shi ne ce mu ai duk ɗaya ne wai. Bari.
Ba mitocin sun zo sun fara aiki already.
Ina suka fara?
Za mu zagaya.
Ok, mu zagaya mu gani ko? Inda aka fara aiki. Domin an samu wani bawan Allah, shi ya fara tuntuni, ya kawo nashi gudunmuwa. Yanzu za a gyara block guda biyu, za a gyara rufin kwano da yake yoyo, za a yi fenti, za a saka lantarki, kuma a sake Ma abun tsari yanda yake za a iya fara karatu a cikinsu. Allah ya saka mishi da alheri. Wannan bawan Allah ba za mu faɗi sunan shi yanzu ba, sai dai nan gaba insha Allah. To, masha Allah. Okay, sun kawo sun
Nan store ɗin da aka kawo kayayyaki.
Okay. Okay. Okay, nan ne aka kawo kayayyakin da za a yi gyaran. Ina kafinta ɗin suke yanzu? Mu je mu ga yadda suke. Yawa.
Da za ki sama daga sama sai ka cika da jarkan.
Wai. Mai fa ya zama kamar zinari yanzu. Okay. Okay. Wannan abun nan ne exam hall da assembly hall, wani bawan Allah tuntuni ya gyara shi, aka yi fenti, aka canja rufin kwano. Allah ya saka mishi da alheri. Wato, okay, sun fara abun da kuke, abun nan kuna saka ceiling ko? To ya magana rufin kwano baya yoyo? Eh? Kun gyara wurin da ke yoyo. To kyau, yayi kyau. Wannan shine material din wannan haka? Oh. Amma daga baya za a yi fentin shi. To dan Allah aiki amana ne. Don Allah ku yi tsaya ku yi aikin nan da kyau fi sabilillah. Kun gane? Allah ya taimaka. To alhamdulillah. Allah wasallam. Su wayannan katakan fa wanda aka cire, ku tara su wuri ɗaya.
Za a tara su a store, za a kai su store.
Eh?
Za a kai su store.
A'a, nan ruwa zai ɓata su.
Za a buɗe wancan ajin can wurin da kuka ɗibo katako, sai a zuba su a wurin. Sai a tara su a wurin.
Ku rinka tara su wurin, yawa, domin yanzu komai komai dukiya ne, ba a yarda komai.
Yan class ɗin.
To. To alhamdulillah. Kai. Allah ya saka da alheri.
Wancan yake riƙe gurin da
Okay, shi yana leƙewa abubuwa ba, kaga abun nan ba. To alhamdulillah. Allah ya saka musu da alheri. Wannan shi ne ake kira sadaqatun jariya. Allah ya taimaka. Wannan ne hall ɗin da muke yi muku magana, wani bawan Allah ya gyara shi. Wannan glass fashewa yi ko me?
Ruwa iska ne fasa.
Hello? سأتصل بك الآن إن شاء الله. To alhamdulillah, wannan ga shi hall, wani bawan Allah bayan an yi iska a cire rufin kwano, wani bawan Allah ya zo ya gyara shi, Allah ya saka mishi da alheri. Su ɗalibai su duba wannan teburin nan, tunda aka buɗe makarantar nan aka yi shi don ƙananan yara. Amma katakon nan yanzu samun irin shi ma wani wahala ne, shi yasa muka ga gara dai mu gyara shi a sake fentin shi, saboda haka duk ɗalibin da ya san ya zauna a irin wannan kujera, kai all students na old Gumi College, ka san ka zauna wannan kujera, to yanzu lokacin biya ya yi, kai ma ka kawo naka taimako ga an gyara wannan makaranta. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatun jariya, ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salih yad'u lahu. To kamar yadda aka taimaka muku kuka yi wannan karatu, kuma yanzu lokacin ku ya zo, Kowa ya kawo nashi taimako da gudunmuwa. Gashi muna da development account wanda ke Kaduna Poly Consult Limited, su ne za su ɗauki nauyin gyara wayannan makarantun nan. Saboda haka asusu ne wanda yake amintattun mutane aka saka a ciki, wanda ke nima ina da ido a ciki akan shi, da kuma Alhaji Musa dan Alhaji Ahmad Cancangi, da kuma shi Director General na Consult. To mu kuɗin nan mu ne za mu ka controlling wannan kuɗin da za a kawo wanda ke za a gyara wannan makaranta. Allah ya ba da ikon haka, Allah ya taimaka, Allah ya saka muku da alheri. To iyakan dai abin da za mu iya nuna muku, ku ga irin wannan hall ɗin, ba abin da ba a yi, ana yin WAEC, ana yin JAMB, ko da ke JAMB yanzu ta zama CBT, muna da CBT center, WAEC, NECO da NBAIS, kuma ana abun nan mai yake da suna diploma a wannan wuri. Saboda haka wuri ne wanda yake ya kamata kowa ya ba da nashi gudunmuwa. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Mr. Principal, thank you very much for your cooperation. Thank you very much. Malam Muhammad, thank you very much. Thank you.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا